Subhanahu wa ta'ala, wanda bisa yardansa da ikonsa da izininsa da kaddaransa ya kaddara haɗuwanmu a wannan yammaci na yawmul ahad, yau 16 ga watan Safar, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka mukarrama ila Madinatu munawwara at-tayyibatu at-tahira, 1447 daidai, wanda wannan shi ya daidai da kalandar Gregory, yau 10 ga watan 8, 2025. Gashi mun zo za mu ci gaba da karatu a cikin littafi mai suna Tarihul Khulafa, talifin babban malami Fadilatul Sheikh al-Allamah al-Marhum al-Fadil al-Hafiz Jalaluddin Imam Suyuti rahimahullah. Kuma yau insha Allah za mu tashi a wani sabon jigo, faslun fi nabdin min akhbarin Ma'mun. Haka ne ko? Wato fasali cikin nabd, yani qita, wato fasali a cikin wani yanki, min akhbarin Ma'mun, yanki na daga laburran Ma'mun. Kuna fahimta? An gani ko? Tayyib. 251, haka ne? To, sai mana ya ce qala Naftawi, Naftawi ya ce حدثنا حامد بن العباس بن الوزير, wato Hamid dan Abbas dan Wazir ya ba mu labari. Qala, ya ce kunna bayna yaday al-Ma'mun, wata rana mun kasance gaban Ma'mun, bayna yaday ai amam al-Ma'mun, yani amamuhu, mun kasance a gabansa. Fa'atisa, sai ya atishawa. Falam nushammithu, sai ba mu gaida shi ba. Ka san in mutum ya atishawa, in ya ce alhamdulillah, sai ka ce mini yarhamukallah, shi kuma zai ce me? To sai ya ce Ma'mun wata rana ya yi atishawa a gabansu, sai ya ce falam nushammithu, sai ba mu gaishe shi ba, ba mu ce yarhamukallah ba. Fakala, sai ya ce lima la tushamminunani, lima la tushamminunani, don me ba ku gaishe ni ba? Kulna, sai muka ce ajnalnaka ya amiral mu'minin, mun girmama ka ne ya kai amiral mu'minin. Qala, sai ya ce lastu minal muluk, ni ba ni daga cikin shugabanni sarakuna, allati tatajallu an du'a, wanda suke girmama suke ji da kai daga barin addu'a, ni ba ni daga cikin su. Kuna fahimta? Wannan ya nuna dai a nan ma'ana ya yi amfani da iliminsa ko? Idan mutum ya atishawa, ba ma dibo matsayin mutumin, musulmi musulmi kawai, al-muslim akhul muslim. Zaka musulmi talaka ya atishawa ya ce alhamdulillah, yake ce mai yarhamukallah. Musulmi sarki ya atishawa ya ce alhamdulillah, ka ce yarhamukallah. Musulmi gwamna ya atishawa haccim ya ce alhamdulillah, ka ce yarhamukallah. Amma musulmi sarki ya atishawa bai ce alhamdulillah ba, kakka ce mai yarhamukallah. Ba ga mun je ba. Musulmi sarki sai ya atishawa sai ya shiru, kai ma sai kai shiru. A shiru aka ce yi? Shiru an ka ce yi? A to yana ganin kila ya girmama ne shi, ya za a yi ma kamar shi sarki ko kamar shi gwamna ya atishawa kuma ya ce alhamdulillah, ai ya kaskantar da kashi kenan a gaban mutu. Kaga wannan rashin ilimi ba ƙaramin hukumi an ka ce ko? To Allah ya tsare. Saboda haka ya ce da ya atishawa sai ba mu gaishe shi ba. Sai ce don me ba ku gaishe ni ba da ya atishawa? Sai ya ce sai muka ce saboda mun girmama ka ne ya amir. Sai ce to ani ba ni daga cikin sarakuna waɗanda suke girmama daga barin Allah, suke ganin su sun fi ƙarfin, kun gane ko? Ai musu addu'a. Dan ka ce ma mutum ya rahamu kallah, ai addu'a kai. Ka ce me kai? Na amma ba na rahamu kallah. Allah ya mai Allah ya ma rama. To wai bai san ramar Allah? Muna bayyana. Tayyib. Wannan kuma a wannan qita ne, nukta point ɗaya daga cikin wannan shine shugabanni so su kada su yi abin da shari'a ta ce in sun yi su furta wani furuci su ƙi wa saboda sun girmama. Girman kai ne wannan. Kuma Haushe na cewa girman kai raunin tsiya. To ni na ganin ma maganin Bahaushe a nan kila ta yi, amma kuma kamar maganin mata ɗan tawaya. Don ka ce rawanin tsiya, in ya kwance rawanin ya jefar ba. A ina rufe maganar ba ke ta nan wani ce ni To girman kai na nan, kaji ba abu ne ce ba. To kilan ka ce girman kai jinin tsiya, jini in ya ƙara mutum ai ya gama yawo ko? To saboda haka ya jama'a ta musulmi, manzo Allah ya ce al-kibru batarul haqqi wa gamtin nas. Abinda a girman kai shine batarul haqq, mutum na ganin gaskiya kiri-kiri sai tunkuɗa gaskiyan kamar bai gani ba, yayi biris kamar bai ga gaskiyan ba. Wa gamtin nas, yani wa ihtiqarun nas, da wulaƙanta mutane. Duk wanda adda wa'annan sifofi guda biyu shine mai girman kai na saman sama. Batarul haqqi wa gamtin nas, hadisi ne sahih. Tun wato mana tun da gaskiya, mutum na ganin gaskiya kiri-kiri, qala Allah qala Rasul, amma saboda yana bin son zuciyar shi, kamar da mafi yawancin mu ake yi a yau. Mafi yawancin musulmi mun ki zuwa mai karatu. In kana diba social media, sai abin ya sa ka ji kamar zaka sa kan wahan kan amin, kamar zaka sa hannuwanka guda biyu akan ka ji cewa wayyo ni. Kawai mutane suna amfani da kamar conscience ɗinsu kawai, conscience ɗinsu kawai, hankali yake amfani da shi. Ana rinjayar da al'aqlu ne ala nakal, ko al-naqlu ala al-aql? Wanda yake rinjayarwa? Hankali ake rinjayarwa akan nassi, ko nassi ake rinjayarwa akan hankali? Nassi. To amma mafi su mafi mu akal. Na ga wani malami ran nan har da rantsuwa, wa yana hira da shi ne ko a wani filin na irin wani ko gidan TV ko DITV ne ko menene, wai wallahi billahi, wallahi tallahi, duk hadisin da ya taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa wallahi ba hadisi ba ne. Ka ji wawa shaka bakon yan fura. Kaga wato wai kawai hankali kawai suke amfani da shi, ba molanka ne, babu nasi. To in babu nasi ba kirman banza ba ne wannan. A'a, wai shin a cikin al'umman manzon Allah sallallahu gaba ɗaya, don Allah akwai waɗanda suka kai sahabbai san manzon Allah? Akwai wanda suka kai sahabbai girman manzon Allah? Akwai wanda suka kai sahabbai ba da difa, mana kariya ga manzon Allah sallallahu? To su suka rawaito hadisi daga wa? Daga manzon Allah. Sai kuma ka ce wai saboda hadisin yayi. Na ji wani ya tambaye shi ya ce wai an rubuto, akwai hadisin da aka rubuto yana cikin Sahih Buhari, wace wa manzon Allah ya fitsari a tsaye. Kaga wannan ai ba mutunci. Yace wallahi wannan ba hadisi ba ne. To da yake a Facebook ne, ina cikin mai da martani, ina rubuta, ina typing. Ka san lokacin kana typing, sai ka san wannan wayan na'urar da yake cewa na'urar mutum sai hankali, sai ya birkice, abin ya shiga wani kuma abin ya ɓace mu, ban ƙara ganin shi ba. Raina ya ɓaci ƙwarai da gaske, har da rantsuwa ba, yadda ka san kamar wani wanda aka yi mai waye. Hadisi ingantacce yana ya tabbata cikin yani Sahih Buhari, al-mujallad al-awwal ne ko al-thani. Manzo sallam ya zo abin nan, wasu mutane abin nan suna dungu, sai tafi wani gurin kaman abin nan da yake cewa ne gurin wani kaman dan tudu haka, kun gane ko, inda abin ya ba da kariya ga manzon Allah da mutane. Manzon Allah ya fi tsari. To sai ka ce me? Wai sai ya ce mana ai kaskanta manzon Allah ne ko ya kai kaskanta. Ai hadisi bai taba saba ma alqur'ani, hadisi bai taba saba, wai na saba ko da wa in lam yuwafiq, yani wa in lam yuwafiq nass alquran. Haka Imamu na Shafi ya ce hadisi in ya inganta, in dai hadisi ya inganta, to bai taba saba ma nassin, ko da bai dace da nassin alqur'ani ba. Ah, to ai qur'ani ne ya ce wa ma atakum rasul yash fakhudhu, kuma kuna ne ce wa ma yantiqu anil hawa. To manzo Allah ya ce kaza kuma hadisi ya inganta, waye kai? Man ant? Ka ce wai a kaza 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 kaza, kuma ka ce to aka rawa kaza, kawo mana hujja. Ka ce ba hadisi ba ne, haka na rantsuwa, kawo mana hujja. Hujja nan kaka ce mana wani malami ya ce, kawo nassin Qur'ani ko nassin hadisi wanda ya ce haka. Za su kawo wani hadisi wani ke hadisin yani munqati ne, wa manzo Allah ya ce duk maganan da ya zo muku daga guri na, wai ku auna shi da Qur'ani, in ya dace da Alqur'ani ku yi aiki da shi, in bai dace da Alqur'ani ba ku bar shi ko ku jefa da shi. Wannan hadisi bai inganta ba, wallah bai tabbata daga sahabi, munqati yani. Ga ina cikin Miftahul Janna na Imam Suyuti, wannan mai littafin sa, wannan littafi Miftahul Janna, Imam Shafi ya ce Fala yuwafiq fadani, yani me nake son ce ne, yani shi ainihin fala yukhalifu al-hadith al-qur'ana, fala yukhalifu al-hadith al-qur'ana. Qur'ani, amin, hadisi bai taba saba ma al-qur'ani, ko yana saba? Inda ya inganta bai taba saba. Allah ya samu gani. Wa akhraj Ibn Asakir an Abi Muhammad al-Yazidi. Ibn Asakir ya fitar da hadisi daga Abi Muhammad al-Yazidi, qala, ya ce kuntu u'addibu al-Ma'mun, na kasance ina ladabtar da Ma'mun. Fa ataituhu yawman, sai wata ranar zo gurin shi, ya zo gurin Ma'mun khalifa, wa huwa dakhil, Allah ne yana ciki, kamar kace yana cikin gida. Yace fa wajjahtu ilayhi ba'd al-khuddab, sai na fuskantar da sashin masu yi mai hidima zuwa gare shi, yu'allimuhu bi makani, don ya sanar da shi gurina, mana inda nake cewa ga wani fa, kamar mutum ya zo ne yana so ya ga mai gida, dan na fitowa sai ya gane wannan mutumin, sai ya koma ya ce ma mai gida babansa, baba ga wani fa yana jiran ka ƙofar gida. Kun gane ai? Yau to yake sai ainihin na fuskantar da sashin masu yi masa hidima don ya sanar da shi game da gani ina nan ina tsaye. Fa abata'a, sai khalifa yayi jinkiri. Thumma wajatu ilayya akhar, sannan na kuma fuskantar da kuma kamar ka ce na kuma aikawa da wani kuma mai hidiman zuwa gare shi. Fa abata'a, yayi jinkiri bai fito ba. Fa qultu, sai nace inna hadha al-fata rubbama tashaghul bil batala. Sai nace kai haƙiƙa wannan saurayi sau da yawa ƙila ya shagaltu ne da rashin aikin yi. Shine batala, rashin aikin yi, unemployment. Ba shi ke sa gashi nan a ta samun kashe-kashe ba, ko ba shi ba ne? Inda akwai an samu da akwai aiki yi, inda suna da aiki, me za su tsaya su ta wani nan maka tunanin wani abu wanda ke sharri, kidnapping din mutane, kashe mutane, yanka. Yanzu an ce ko wancan satin da ya wuce ne, ko dai bai fi sati biyu ba, aka yanka mutane yankan rago a Zamfara wajen guda 30 da nawa, 39. Mai imani zai wannan? Yanzu ka diba a cikin musulman mu akwai wanda ya san cewa yanka rago, yanka saniya, yanka kaza ma duk menene ya halatta, amma saboda yana da wani irin tausayi bai iya ko sai dai ce wannan yanka mu. To amma a ce musulmi, dan musulmi mai amsa musulunci, ya ɗauki wuƙa ya yanka ɗan uwan shi har ya cire kan, ya cire kan gaba ɗaya. Ina imani ne ya jama'a musulmi? Ina imani a nan? Eh, ba ne ku me mai. To me kun gani ya jawo wannan? Rashin aikin yi. Na biyu, jahilci. Jahilci. Duk wanda ya fahimci addini ba zai wannan ba. Duk mai tsoron Allah ba zai haka ba. Ko da ko mai, ko da bai da abun hannu, ya san Allah ne zai bashi. In ya dogara ga Allah, Allah zai bashi. In ya tashi, Hausawa na cewa tashi, Allah ya ce ka tashi taimake ka. Kuna ko da yake babu nasi haka, kada wata ran da irin wannan kai sai kuma a hankali da yadda magana za ka yi, ai Allah ya ce ka tashi taimake. A'a, kai dai Bahaushe zaka kawo maganan ka ne na kana so ka make wani point, wata nukuda, yana cewa ai sai an sha wuya aka sha daɗi. To kaga wannan duk ishara ne zuwa ga sai an tashi an abin da sai Allah ya taimaka. Ko ba gane ba? Kamar ku diba wannan mutane guda 39 a yanka su yankan rago, kuma mai yankawa wa kuma saboda rashin hankali ma da rashin tsoron Allah, kuma ya fito yana nuna cewa kamar shi shine ma musulmin. Mu da ku da sauransu ma da sauran maluman mu su ba musulmi ba ne. Wai shi da yake yanka mutane ne, kashe mutane, shine musulmi, shine musulmi gangariya. Magana ka ce to yanzu wannan jihadi ne, to wannan jihadi kenan, wannan jihadi musulmi ya kashe dan uwan shi musulmi, wannan jihadi ne wannan? Ya jama'atul musulmi, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari. Shi yasa kun ga shekarun baya can Dr. Ahmad ibn Sheikh Al-Mansum Al-Khadir Ashab ga Mamun Gumi ai ya je ko yayi me ake cewa yayi kasadar rayuwarsa, don kasadar rayuwa ne, ko ba kamar ne? Ya je suna sun tattauna da wayannan yan ta'addan, ko ba kamar ne?
Haite yana ba da shawara a zo a zauna da wayannan mutane a tattauna. Wasu suka ce kai, ina ba wani maganar tattauna, kawai sai kaza kaza, waye waye da sauransu, ko ba ka ba? To amma yanzu me aka dawo ana yi? Ana su ai abin da ke so ce me aka dawo, an dawo dai kan maganar da shi Dr. Ahmad ne. Abin da ke so a gane ke ba za a ce ya ba da wasu suka ce ina kai, ai gwamma a kashe, a kashe. To yanzu ka bibiya ma sai ka ga kila a cikin ma gwamnatin akwai masu hannu a ciki. Kakka je ka ce abu sariya ce ba ruwana na ce kila, domin biri ya kama da mutum. Eh mana, Allah ya ji kan tsohon shugaban ƙasar nan, Janar Sani Abacha, ya ce idan rikici ya wuce me awa 24, to me? Kuma gaskiya ne. Wayannan mutane, wayannan su Turji da sauransu ɗin nan, a ƙasa ma da awa 24, in gwamnati ta ba sojoji na Najeriya dama su za su gama su a cikin awoyin da ba su kai ma 24 ba, ko ba kamar a to amma saboda akwai wani interest, akwai wani abu da ake abin nan, shine abin yake ta abin nan. Allah ya kama ƙarshen wannan al'amari, ya kama ƙarshen wannan al'amari. To sai ya ce, ah, da ya ce a yi masa iso sau ɗaya, aka je sarki bai fito ba, ya jinkiri. Aka yi masa iso na biyu, har yau khalifa bai fito ba. Sai ce kai, lalle wannan matashin sau da yawa ya shagaltu ne da rashin aikin yi. Kuna fahimta? Wanda ya aika kenan. Faƙila, sai an ka ce adal, aka ce eh, haka ne kuwa, ko ba gane ba? Wa ma hadha, amma tare da haka, innahu idza faraqaka, ya ce lalle shi idan ya rabu da kai, ma'ana shiwa shi khalifa in ya rabu da kai, tu'arrim ala khidamihi, kana tsanantawa akan masu masa hidima. Walaku minhu adha shadida, kuma suka riski cutarwa mai tsanani daga wa? Daga gare shi. Faqawwimhu bil adab, ka daidaita shi, kai mai saiti da ladabi, ko ba gaba ne? A ko yayan mu mai manzo Allah ya ce mai yayan mu, ina tambayar kun shiru, mai manzo Allah ya ce mai yayan mu? Ladabi mana, mun ladabtar da su. Addibu auladakum ala thalathi khisal: hubbu nabiyikum wa hubbu ahli baitihi wa qira'at alquran, fa inna hamalat alquran fi dhillillah yawma la dhilla illa dhillu. Wannan maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ce ku ladabtar da 'ya'yanku a bisa abubuwa guda uku. Duk iyayen da suka ladabtar da 'ya'yansu akan wani abubuwa guda uku, in Allah ya so 'ya'yansu ba za su zama 'yan ta'adda masu kama mutane a fansa ba. Wannan za su zama musulmai kamilun, musulmai kammalallu, cikakku. Manzo Allah ce ku ladabtar da su son annabinku. Me son annabi? Waƙe kamar suka yi, ya Muhammadu ka kula da ni a cikin masoya, shine son manzo Allah. Menene abubuwan da suka ƙunshi son manzon Allah? Ababe ne guda uku ko huɗu. Ta'atuhu fima amara, wa tasdiquhu fima akhbara, wa ijtinabi ma anhu naha wa zajara, wa alla yu'badu Allah illa bima shara'a. Na farko, gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amin, yi ma manzon Allah sallallahu biyayya cikin duk abin da ya umarni. Duk abin da manzon Allah ya ba mu umarni mu yi kawai, ba tare da wani hesitation na cewa kai, amma ya za a ce kana so ka daɗe manzon Allah kenan, kana shakkan manzon Allah. Ta'atu fi ma amara, yi ma manzon Allah biyayya cikin duk irin abin da ya umarni, shine na farko. Wa tasdiquhu fi ma akhbara, da gaskata manzon Allah cikin duk abin da manzon Allah ya ba da labari. Matsawa hadisi ya inganta, kar ka bi wa'ancan ɗan Kala Kato, ɗan sauransu da sauransu, kar ka bi su, Kaka kuskura, domin yana daga cikin ababen da ke sa a tabbatar da musulmi yana son manzon Allah, gaskata manzon Allah cikin duk abin da aka ce ya faɗa. Kun san dalili ne yasa, kun san daga inda sahabi Abubakar Sadiq ya samo sunansa As-Siddiq? Saboda mushrikan kafiran Qurayshawa a wancan lokaci, manzon Allah sallallahu yayi Isra'i daga Masjidil Haram zuwa Masjid al-Aqsa da bai Baitul Maqdis, shine Isra. Alhamdulillah alladhi asra bi abdihi laylan min al-Masjid al-Haram ila al-Masjid al-Aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Isra'i kenan. Mi'raj kuma daga Baitul Maqdis zuwa takawa manzon Allah zuwa sama ta farko, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, wa ila Sidratul Muntaha, shine Mi'raj. To manzo Allah ya Isra'i da Mi'raj a cikin dare ɗaya tare da malaika Jibril alaihi salam, kuma suka dawo. Da suka dawo, manzo Allah ya tara Quraysh ya ce musu, na fa yi kaza kaza, na yi Isra'i daga Masjidil Haram na Makka zuwa Masjidil Aqsa na Baitul Maqdis, sannan kuma na yi Mi'raji zuwa Hassan mai bakwai. Annan ma ya karɓi yana daga cikin karɓo sallah, ba yana daga ciki ba, ko ba ka ba? Ya ce to na dawo ne don in gaya muku kaza kaza. Sai da suka ji wannan suka ce ka bari mu je mu gaya ga suka gaya ma babban su. Babban sai ce shi Muhammad ya faɗa haka? Suka ce ya dawo ya ce ya Muhammad, manzo Allah ce ha, ya ce irfa rijlak, ya ce daga daga kafanka. Manzo Allah ya daga kafan shi, ya ce to ka bar kafan a sama, kar ka sashi a ƙasa. Ya ce daga ɗayan ma, ɗayan ma ya tsaya a sama. Manzo Allah ya ce ai ba zai yiwu ba, ba zan iya ba ai. Sai al'umma shi ma zai so kar Allah ya ji tausayin shi. A wal yafu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Ba ku san Allah ya muku gafara ne? Muna so ya Allah ka gafarta mana. Muna fahimta. Falamma kharaja, lokacin da ya fito shiwa al-ma'mun, lokacin da ya fito, to wannan gaskiyar ka ne. Alaman abin da ke tabbatar da musulmi na son manzon Allah, in aka samu wa'annan guda huɗu tare da shi, to tabbas mai son manzon Allah ne. Na farko, yi ma manzon Allah biyayya cikin duk abin da ya umarni. Na biyu, gaskata manzon Allah cikin duk abin da aka ce ya ba da labari da kansa. Na uku, nisanta daga barin duk abin da manzon Allah ya nisanta, ya hana kuma ya tsawatar da mu. Abin da manzon Allah ya tsawatar mana mu tsawato, abin da manzon Allah ya hane mu mu hannu. Na uku kenan. Sannan na huɗu, in musulmi na so ya yi addinin da Allah zai karɓa, to ya tabbatar da ya addini nan. An ka samu na guda huɗu, to mutum ya zama masoyin manzon Allah. Amma babu wayannan, to duk shi ne.
Duk irin nan masu cewa a ce wai yanzu a ce hadisi ingantacce, a ce kuma manzon Allah ya yi kaza, kamar an tauye mai darajar shi, wayannan duk ba san manzon Allah suke ba, ƙarya suke yi, makiyan manzon Allah ne. A in ba san manzon Allah ne, hadisi ya inganta, wannan hadisi ne inganta, akwai wanda ya duk duniya ya ce hadisin ba hadisi ba ne? Akwai? A to in ko babu, to kenan me suke so suke? Kenan maganar manzon Allah ya faɗi ba gaskiya ba ne, ko ba kamar wannan kawai shi ne. Saboda kada ku rudu da wani a ce wani shi professor, duk shirme ne. Yo, professor yanzu ma wani professor ne? Mafi yawancin professor yanzu ba kawai da professor shi ne kuɗi ba ne kawai. Eh mana, Allah, professors ɗin da su ne professors. Ba na condemning ne yanzu, akwai wanda suke, amma mafi yawancin masu da wannan wani ya ce shi tun yana ɗan shekara kaza ya fara rubuta maƙalarsa ta thesis PhD, to sai me? Wa kake gaya ma? Ai wa kake gaya ma? Kafin ka yi a dubun ka sun yi, ba shi kenan ba. Saboda kamar da ke so ku gane dai, kada wajen kun an ce ma mutum professor na ilimin addini, ku ji wannan ku yi mana, amma kada wai duk abin da ya ce ku ce ai tunda professor ne mai yadda. Ƙarya ne. Shi annabi ne? To wanda ya ce shi professor ne kuma zai na cewa wallahi duk hadisi komin ingancinsa in dai ya taɓi janibin manzon Allah, wallahi ba hadisi ba ne. Professor ne? A to ba dama kaza ko abun kala biyu ne, akwai professor akwai farfesu. To kila farfesu ne. Eh mana, kan ka diba wai mana ka girmama shi da yana ilimi, amma fa maganan da ya faɗi sai ya kawo nasi. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ku zo da hujjojin kun za ku ga gaskiya, ba kawai ihu ba, ba molanka ba. Yanzu ya za a ce, ya za a ce manzo Allah ya kaza, ya za a ce, ya za a ce manzo Allah ya yi bawali kuma wata mata ta sha bawali? A wai shi yana musu, yana ganin ba zai yi ba ai bawali. To an gaya maka bawalin manzon Allah daidai yake da bawalinka da bawali na Atika? Atika diba cikin littafin Ashifa na Alqadi Iyad. Atika, manzon Allah sallam ya yi bawali a cikin wani kamar kace dan kuttu ko abu mai kama da haka, cikin ta kuma ya dame ta da ciwo, ta ɗauka kawai ta sha, tana sha ta warke. To kai yanzu fitsarinka, bawalinka, wani ya je ya ɗauka sha, ba ya ja ma kanshi? Eh malam, za ka haɗa kanka da manzon Allah saboda Allah? To kaga abin da su ba su gane ba kenan. Wannan manzon Allah ne, kai kuma ni da kai mutane ne kawai. Ai manzon Allah mutum ne, amma kuma yuha ilai, qul inna ma ana basharun mithlukum, sai dai yuha ilai. Bambanci kenan. Duk wanda yake yau ana masa wahayi, makaryaci ne kuma kafiri ne, kowaye shi. Duk wanda yake ana mai wahayi, kowaye shi, na rantse da Allah da ya halicci sammai da kasai, makaryaci ne kuma kafiri ne. Saboda an rufe manzanci da annabci da wa? Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Hadisi ko manzo Allah da kansa yake la nabiyya ba'di wala rasul. Manzo Allah ce ba wani annabi bayana kuma ba wani manzo bayana. An gama. In ka ce maka zan ce waye kai? Allah ya maka wahayi, a maka wahayi, waye, ina hujja? Babu. Allah ya sa mu gani. Tayyib. Shine malam ya ce falamma kharaja, ko lokacin da ya fito, kun san ya sa a aika cewa gashi ya zo har sau biyu, amma bai fito ba. To sai ce falamma kharaja, lokacin da ya fito, amartu bi hamlihi, sai aka ainihin umarce ni da ɗaukansa. Kun gane ko? Fa darabtuhu sab'a duran, sai ne masa na doke shi da bulala tsumagiyoyi guda bakwai. Kuna fahimta? Qala, sai ya ce fa innahu la yadluku aynayhi min albuka, lallai shi ainihin yana wato idanuwansa suna cuɗanya daga kuka, duk hawaye ya zubowa har da mutum ya jajawur, ya jajazir. Muna fahimta? Saboda kuka. Idh qila, lokacin da an ka ce Hadha Ja'far bin Yahya, wannan shine Ja'far dan Yahya, qad aqbal, ga ne ya fuskanto yana tahowa. Kuna fahimta? Kamar ka ce gawa ne, ga malam wani ne ya taho yana zuwa, zai shigo masallacin nan. Ai kaga mu da muke ciki ba mu gan shi ba, amma kai daga waje kake ka gan shi, ka ce ga ya taho. To kamar haka, kun gane? An ka ce hadha Ja'far bin Yahya, wannan shine Ja'far dan Yahya, qad aqbal, ga ne ya fuskanto yana tahowa. Fa akhadha minhu mindilan, sai ya karɓi hankiti, shine mindil, ya karɓi hankici daga gare shi. Fa masaha ainihi min albuka, sai ya share ainihin idanuwansu guda biyu saboda kukan da yake yi. Ko ba ka ba? Ai mutum na kuka ana cewa ya haƙuri mana. To an lallashe shi, in zai tsaya zai ba kuka, ai sai ya samu ɗan hankici ko na zai, saboda in ba ka ba, eh, da an gani za cewa ne ya kuka, amma in ya ɗan tsatsame tsatsame sai ga ya abin da, ko ba ka ba? Wa jama'a thiyabahu, sai ya tara tufafinsa guri ɗaya, wato ya tattara tufafinsa. Wa qama ila furshihi, ko sai ya miƙe ya tafi zuwa gurin shimfiɗan, yani kwanciyansa. Faqa'ada mutarabbi'an, sai ya zauna zaman kurkuku. Malam Usman, zaka yi kamanta mu zaman kurkuku? Ka ga ne ka zama ai zaman kurkuku shine tarabbu. Sai ka kida, zaka ga gabbai guda huɗu ne. Ga mene? Kwabrinka, I'm sorry, gwiwanka, sannan ga kuma kaga ɗaya biyu ɗaya biyu. Tarabbu shine zaman da kai, shine zaman kurkuku hakan da kai. Kuna fahimta? Yawwa, kun ga zaman ladabi ne ko ba ka ba ne? Tayyib. To sai ya ce sai ya zauna zaman kurkuku. Sun maƙala, sa'an sai ya ce la yadkhul, ya shigo. Wato waye ya zaman kurkuku? Mamun. Ba shine khalifa ba? Wancan ya zo ne a yana neman iso a ba shi dama ya shigo ko? To daga baya shine ya zo ya zauna ya yi zaman kurkuku. Sai ya ce a ce mawa wannan ya shigo. La yadkhul, ya shigo. Fa dakhala, kun gane yanzu? Sai ya shiga gurin Mamun. Ya ce fa qumtu anil majlis, sai na miƙe daga gurin zama. Wa khiftu an yaskuni ilai, ya ce abin da yasa na miƙe daga wannan gurin, na ji tsoro kada ya kai ƙara na zuwa gurin wa? Gurin khalifa. Kuna fahimta? Fa aqbala alaihi biwajhi, sai fuskance shi da fuskansa. Wa haddathahu, ya bashi labarin hadisi, hatta adhakahu, har ya sa shi dariya. Kuna fahimta? Ya bai wa Ma'mun labari ne, ya ta bashi labari har sai da Ma'mun ya har sai da ya dariya. Sun kharaja, sa'an nan sai ya fita. Faji'tu, sai na zo, fa qultu, nace laqad khiftu an tashkuni ila Ja'far, na ji tsoron kar ka kai ƙara na gurin Ja'far, Ja'far bin Yahya. Kuna fahimta? Fa qala li, sai ce mun ya aba Muhammad, ya kai baban Muhammad, ma kuntu attali'u Rashid ala hadi, ai ni ban kasance zan tsinka yadda Rashid akan wannan ba. Me ma'anar tsinkayarwa? Ba zan nuna mai, ba zan sa ya gani ba akan wannan ya gane. Kuna ya gane kamar na kawo ƙaranka a gurinsa. Fa kaifa bi Ja'far? To in shi Rashid ban kasance zan tsinka da haka ba, to ya kuma da Ja'far? Inni ihtaju ila adab, lalle ni ina da buƙatuwa zuwa ga ladabi. Kuna fahimta? Wannan wani yani kamar scene ko scenario ne wanda ke nuna mana yanda ainihin wato al'amura ke gudanuwa a gidan mulki ko gidan sarauta. Kuna fahimta? Yanda sarki yake haka mutanen gidan su ma me suke. Har da ma me in ka ƙara da fadawa, yanda sarki yake haka fadawa za su zama. Kuna fahimta? In sarki ya zama mai ladabi da sauƙin kai, to mutanen gidansa haka za su yi. Hatta shi, hatta suwa, hatta fadawan ma. Ko da fadawa akwai mai zafin kai, amma tun da ya san yana ƙarƙashin sarki ne, sarki kuma yana sauƙin kai, dole shi ma ya mai. Kuna fahimta abin da abin yake karantar da mu? Allah ya ba mu ikon yi.
Duk mai girman kai ba ruwan Allah ne shi. Aha. Hadisi na cewa man tawaba lillah rafa'ahu Allah wa man takabbara lillah wada'ahu Allah. Duk wanda ya kankan da kai ga Allah, to Allah zai ɗaukaka shi ko duniya ba su so. Amma duk wanda ya girman kai, to Allah zai kaskantar da shi ko duniya ba su so. Kuna fahimta? Haka ka bari Allah ya ɗaga ka, kar ka nemi ɗaga kanka da kanka. Inda muke samun matsala kenan. Mutane so kakka ce kai malami ne, bar Allah ya sa a gane kai malami ne, a ce malami. Kaga ba kai ka ce a ce kai malami, amma mafiyancin wasu mu yau, wasu ku ni ma ku gane ni ma malami ne, kai ku ce mun malami ne. Wani ma ya ɗauki kanshi kamar yana wani abin nan sauransu, sai ya auna, ko ba gaba ne? Wani kuma ya ɗauko kanshi gashi nan kamar yana kaza kaza kaza, ya auna. Mutane kuma dama mutane kala kala ne mutane. Yau in mutum ya ce katakon nan shine Allah shi, to sai ya samu mabiya. Mutane kawai da wani kawai shi abin da yake so ya zama abin da wani yake so din ne ya dace da abin da ke sai ce eh wallahi sai kai kawai, mu kawai, mu ba kai ba ma ba kowa kawai. Kuna fahimta? Shi yasa kada malami ya kuskura, in dai malami ne na sunna, kai kuskure bari mutane a ringa nema ana kan mamashi, wallahi mu kawai sai malam wani. A'a, da ka zaka ka ja da baya, ka ɓoye maka a ganka, saboda za su kai ka su baro ka ne. Shaiɗan ne yake nima ya wargi ya sa kai ma ka zo ana ka ringa ganin kai ma in fa ba kai ba, ba wanda ya wuce ka kawai, kai ne sama. Da bari Allah subhanahu wataala da kansa ya ne ya daga ka. Wadatu da abin da Allah ya baka. Ko ₦500 kake samu kullum, inda za ka yi ririta ka ci abinci, wallahi ya fi da ka je ka tsuguna gurin wani kana roƙon wani kana mai fadanci. Duk wanda shi ke kamuna, duk wanda ke wani fadanci ba zai taɓa iya faɗa mai gaskiya ba. Na rantse da Allah da ya halicce ni, ko zai iya? Ab da zarar zai ya yi zai magana, sai shi ɗaya zai ce to kai fa kan ka manta fa, wani fa shi ya sai maka mota. To yanzu ka zo ka yi, ko da dai Allah ya ce abin nan ba kyau, in ka ba wai za ka ji maganar shaiɗan ba, zuciyarka za ta ringa yaba wani fa, sai ga mutum ya shiru. A ce malam to ku muke jira, ya ce kun san abin komai sai a hankali, sai a hankali. To sai a hankali mana, tunda aljihu ya cika sai a hankali, ko ba gane ba? Amma ka wadatu da abin da Allah ya baka, wallahi billah shine alqana'a. To ba za ka ji tsoron, baka jin tsoron kowaye a gaban shi ka ce mai Allah ya ce manzo Allah. Amma wanda yake karɓa to ba fa zai iya faɗi ba. Ibn Taymiyyah na cewa duk wanda aka ba sai ya biya. Wanda aka ba abu kamar an siye shi ne, so sai ya biya shi ne, sai ya yi abin da shi wanda ya ba shi yake so yi. Kenan ko Allah bai so shi sai ya yi haka. Ina amfani? Na yi posting kwana 3 da na shuɗe a cikin Facebook, kuma tsakanina da Allah ne abin da na fahimta kenan. Ku kuna fahimta? Malam yau shekarar shi nawa da rabuwa da duniya? Shekara Sheikh Abubakar Mahmud Gumi 33, 1992 ya rasu ko? 33. Kuna fahimta? To ni lokacin da malam ya rasu shekara 33 da na shuɗe, ni lokacin ina da shekara 26. Shekara na nawa kenan yanzu? 59, yes, that's my. Kaza ko masu ɓoye shekaru, mutum shekarar shi 70 zai ce shekara na 50 da wani abu. Ƙarya kake wa za ka mai ƙarya? Gashi na ku ga gagin mu na ya fari da ɗan baki baki ne na. Ko gane ba? To me na abin da sautu? Saboda haka na a gurin malam ne karatu har malam ya rasu. Shekarar da malam ya rasu na NYSC a can Onitsha. Na yi baƙin ciki, ban zo an yi jana'iza malam ba, amma haka Allah ya kaddara, bayan da za ka yi. To amma abin da nake cewa a taƙaice, abin da na koya a gurin malam abubuwa ne guda uku muhimmai. Malam rayuwarsa ya ta'allaka ne akan abubuwa guda uku a jimlance ba, ba tafsilance ba, a dunkule kawai. Na farko, tsantseni. Malam yana gudun duniya, ba ruwan shi, bai taɓa zuwa gurin wani ya ce wai a ce ya bashi kuɗi ba. Ko ka taɓa ji? Ko gidan wani ya zai, me zai je? Sai dai mun bai da lafiya zai gaishe shi. Kuna fahimta ko?
Amma ba wai malam ya je gurin wani ba ko ni da kwaɗayin shi kaza kaza. La, tsantseni na koyi wannan abu malam na farko kenan. Na biyu, faɗin gaskiya komai ɗacin ta, ko za a kashe malam sai dai a kashe shi. Na biyu kenan. Na uku, karantar da al'umma addini, tauhidi, shikenan. Rayuwar malam kenan. Ko akwai abin da ya wuce tsantseni, tsayawa akan gaskiya, faɗin gaskiya komai ɗacinta, sannan kuma duƙufa a bisa karantar da mutane. Shi yasa la nuzakki ala Allah ahadan, amma wallahi wannan bawan Allah kullum idan na kalle shi ko an sa shi a TV ko a handset na gani yana karatu, sai ya tuna mun da malam Sheikh Ahmad Algarkawi. Gaskiya tsakani da Allah, ya ji kuma ne kawai gurin karantar da wa al'umma, ba ruwan shi da wani duk wani abu ba, kawai shi a zo akwai karantar. To kullum ina da na wallahi kallon shi, in na kalle shi ko a handset ko na abu, wallahi sai tuna da malam. Kawai shi dai a zo a abin nan ba a zo a fahimci addini shine kuma ya shi ma yana da tsantsemin gwargwadon hali, ka gani, ka gani ko. Sannan kuma in dai gaskiya tana nan, kawai gaskiya a faɗe ta kawai, shikenan. Allah ya sa mu dace gaba ɗaya, Allah ya mana muwafaka. Sai mun dinga tuntuna mu jino wannan kamar muna zaburtar da kanmu ne mu gyara. Muna kan daidai mu ƙara, kuma ma kan daidai mu dawo mu gyara. Ba annaba a cikin mu. Ko ɗanka ne, ɗan autanka ya ce, "Baba, kai wani kuskure," ya ce, "To, menene kuskuren?" "Kaza kaza kaza." "To, zo ka gani, haka yayi, gyara ne baba." "To, haka yayi, eh baba, to na gode, Allah shi wa albarka." Ba shi kenan ba. Ina gidan malam shekara kamar 40 da ya wuce, wani malami ne ya zo ce, "Malam, ina ganin ka kafirta." Malam ya ce, "La ilaha illallah Muhammadu rasulullah, na dawo." Aka ce, To, to, mu ci gaba da karatu." Ba shi kenan ba, ba shi kenan ba malam, ba shi kenan ba, zan sauƙi an gama, ko ba haka ba? Allah ya ji kan malam da sauran al'umma gaba ɗaya. Da sauran lokaci to shi kenan. Mun kwana a nan, za mu tashi a gaba na biyu. Akhraja an Abdullahi bin Muhammad bin Taymi ko. Alhamdulillah. وربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلوا على النبي. To wannan karatu ne mai an kanta muka fassara shi daidai, Allah shi ya tada mu da ladan kuran da muka a ciki, Allah shi ya taimaka shi gafarta mana. Abin da a cikin wannan karatun da muka yi na umarni, Allah shi ba mu ikon aiwatarwa, na hani kuma Allah shi ba mu ikon nisanta. Dukkan musulman da sun ka zo nan daga zamanin Annabi Adam ila al'an, Allah ka ji kansu, Allah ka ramshe su, Allah ka gafarta musu. Mu kuma ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Allah ka sa mu gane gaskiya gaskiya ce, ka ba mu ikon aiki da ita. Allah ka sa mu gane ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon guje mata. Allah ka ɗaukaka musulunci, ka ɗaukaka musulmai. Allah ka ƙasƙantar da kafirci, ka ƙasƙantar da kafirai. Kowane musulmi da bukatarsa ta alkhairi, Allah ka biya masa. Mata da maza musulmai masu neman aure wa samu, Allah ka ba su da ƙwarai. Mazan da adda shi suke neman ƙare, Allah ka ƙara musu da ƙwarai. Allah ka ba su abin da za su ciyar da kawunansu da iyalansu baki ɗaya. Allah ka ba su zuriya ba. Allah ka haɗa kan musulmi a bisa kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Dukkan fitinan da suke aukuwa a wannan ƙasa tamu, ya Allah ka kwantar da su. Kuma da yadda zamani ya canza, Allah ka tabbatar mana da imanin zukatan. Allah ka muna faɗa gabaki ɗaya. Ya Allah, wayannan ƴan ta'adda da ƴan kama mutane, kidnappers da sauransu, ya Allah ka kawo mana ƙarshen su. Ya Allah ka kawo mana ƙarshen su. Ya Allah ka kawo mana ƙarshen su. Ya Allah, duk kariya in ba kariyar ka ba, ba kariya ba, ba kariya ba ce. Ya Allah, mu kariyar ka muke nema, Allah ka kare mu. Ya Allah, duk wani taimako in ba taimakon ka ba, ba taimako ba ne. Ya Allah, taimakon ka, ya Allah ka taimake mu. Ya Allah ka sa dukan mu cika da kyau da imani. Allah ka ji kan manyan malumin mu da na shuɗe, da waɗanda suka shuɗe da waɗanda suke nan, duk Allah ka ji kansu gabaki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ka ci gaba da yi mana albarka gabaki ɗaya. Allah kuma subhanahu wa ta'ala ka ci gaba da ɗaukaka musulunci da musulmai, ka ci gaba da ƙasƙantar da kafirci da kafirai. Kuma Allah ka yi mana muwafaka. Ya Allah ka dawo mana da natsuwa a cikin al'umma. Ya Allah, muna roƙon ka dawo mana da natsuwa a cikin al'umma. Ya Allah ka dawo mana natsuwa cikin al'umma. Ya Allah, mun tabbatar da in ba kai ba, ba wanda ya sai dawo da natsuwa cikin al'umma. Ya Allah ka dawo mana natsuwa cikin al'umma. Ya Allah ka gusan mana da tsoro, ya Allah. Ya Allah ka gusan mana da tsoro. Ya Allah ka ƙarfafa mu gurin bauta maka da gaskiya. Ya Allah kuma ka sa dukkan mu Mu kyakkyawan ƙarshe, da mu da na baya da mu da sauransu gabaki ɗaya. Allah, yanda muka taru nan, Allah ka tara mu gidan aljanna. Allah kuma kai mana muwafaka gabaki ɗaya. Akwai masu buƙatu da yawa. Ya Allah, duk wanda ka san yana da buƙata ta alkhairi, ya Allah, muna roƙonka ka biya masa. Wanda ko ya Allah ka san cewa buƙatarsa ba na alkhairi ba ne, to ya Allah, muna roƙonka dan girman zatinka ka musanya mai buƙatar nan tasa wadda ba ta alkhairi ba zuwa ga tare kuma ya Allah ka biya masa. Ya Allah, kai mana muwafaka gabaki ɗaya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. آمين.